Ma'abotan karanta littattafan Hausa, to ga Dausayi TV zai dinga gabatar muku da littafinsu mai suna Uwar Gida. Uwar Gida na kenan, ingantaccen littafi managarci mallakar tashar Dausayi TV wanda zai dinga zuwa muku a duk ƙarshen sati. Uwar Gida labarin wata mata ne wadda ake wa laƙabi da Nasaiba. Nasaiba ta kasance tana da wata ƙawa wadda ake mata laƙabi da Maryam. Tsakanin Nasaiba da Maryam ƙawayen juna ne wanda suka yarda da juna suke ƙawance. Maryam wata rana ta zo gidan Nasaiba sai suka haɗu da mijinta. Bayan sun haɗu sun gaisa sai ta dinga masa kallo, nan take sai ta ji tana son sa. Maryam sai ta koma gida ta kasa bacci domin soyayyar mijin Nasaiba ya shiga ranta, ta rasa abin da ke mata daɗi. Maryam bayan gari ya waye sai ta nufi gidan boka gadan-gadan, ta je ta samu boka ta zayyana masa abin da yake tafa da ita. Kafin ta yi masa bayani ya ce da ita, na san abin da yake tafa da ke, amma duk da haka yi min bayani. So nake kai min aiki mijin Nasaiba ya so ni ya ƙaunace ni har ta kai ga yin aure. Boka ya ce da Maryam, ai wannan mai sauƙi ne, amma akwai abubuwan da ake buƙata wanda za ki kawo domin gabatar da wannan aiki a gare ki. Maryam ta ce babu komai boka, a shirye nake na bi duk abin da ka ce na yi domin biyan bukatata. Boka ya dariya ya ce Maryam kenan, ki kwantar da hankalinki, za ki mallaki mijin Nasaiba ki dinga juya shi kamar waina. Maryam ta ce babu komai boka, ni kuma a shirye nake na yi duk abin da ka sa ni domin na samu biyan bukatata. Boka ya ce da Maryam, yanzu ya za a yi ki samo min kwallin da take sakawa, da shi ne kaɗai za a haɗa wannan aikin domin ki mallaki mijinta. Maryam ta yi maza-maza ta tashi ta nufi gidan Nasaiba gadan-gadan. Nan take tana zuwa gidan Nasaiba sai ta da ita tana zaune tana kwalliya. Nasaiba tana ganin Maryam a gidanta sai ta dinga farin ciki da annashuwa don ta ga aminiyarta kuma babbar ƙawarta. Tana zuwa ta tsuguna a kusa da ita. Nasaiba ta ce da Maryam, ya za ki zauna a bakin ƙofar ɗaki, mu shiga daga ciki mana. Maryam ta ce da Nasaiba, ki kwantar da hankalinki, ai yanzu ma wani abu na zo za ki bani aro. Nasaiba ta ce me zan baki aro? Maryam ta ce sarƙarki za ki bani aro. Nan take Nasaiba ta shiga cikin ɗaki domin ta ɗauko wannan sarƙa. Shigar ta ke da wuya, nan take Maryam sai ta buɗe kayan kwalliyarta, ta ɗauki kwallin da boka ya bata umarni ta ɗauko wanda Nasaiba take amfani da shi. Nan take Nasaiba ta fito daga cikin ɗaki da sarƙa a hannunta, ta ce ƙawata to ga sarƙa. Maryam ta karɓa ta ce na gode ƙawata, ni zan tafi, amma ki sani in Allah ya sa mun dawo da wuri zan kawo miki sarƙar nan a yau, in kuma bu dawo da wuri ba sai gobe zan kawo miki. Nasaiba ta ce da Maryam, haba ƙawata, dan kin karɓi aron sarƙata za ki ce wai yau za ki dawo min da ita, ki bari duk lokacin da kika gama kya dawo min da ita. Fata na Allah ya ba ku nasara, ku je ku gama fati lafiya ku dawo lafiya. Maryam ta karɓa ta ce na gode ƙawata, ni na tafi sai na dawo. Nasaiba ta ce kada ki damu, Allah ya dawo da ke lafiya, ƙawata kenan, aminiyata ta kaina. Maryam ta nufi gidan boka tana munna tana sauri. Nan take ta je ta samu boka yana zaune, ta ce boka, ni dai na gama aikina, ga kuran tandun na samu. Boka ya karɓa ya ce lalle Maryam kin cika aikinki, yanzu abin da ya rage in cika miki aiki. Yanzu abin da nake so da ke, ki tafi gobe ki dawo da magariba sakaliya sai ki karɓi aikin da na gudanar. Boka ya ce da Maryam shikenan, yanzu abin da nake so da ke, ki je gobe ki dawo, goben ki zo da magariba sakaliya. Maryam ta ce da boka, a'a, mecece kuma magariba sakaliya? Boka ya ce da Maryam, abin da ake nufi da magariba sakaliya, ki zo dab da magariba sai ki karɓi aikin a lokacin na kammala. Maryam ta ce da boka to shikenan, na tafi, sai Allah ya kai mu gobe da magariba sakaliyar zan dawo.
Bayan gari ya waye, magariba ta karatu, nan take Maryam ta shirya ta tafi gidan boka. Tana zuwa gidan boka ta same shi, ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, suka yi dariya. Boka ya ce da ita, hakin zo, lalle kina cikin buƙatar wannan al'amari. Maryam ta ce, boka kenan, ai ni babu abin da nake buƙata a yanzu illa na ga na ƙwace mijin Nasaiba, shi kaɗai ne buƙata ta a duniya. Boka ya ce, to kwantar da hankalinki, ai na gama komai, ga wannan kurantar din ki je ki saka a idonki, ki tabbatar kun haɗa ido da shi, ki ga abin da zai faru, za ki zo za ki bani labari. Maryam ta ce da boka, to ba damuwa, na gode, sai ka gani. Boka ya kalli Maryam ya ce, to ki tabbatar fa in buƙatar ki ta biya akwai sharaɗi. A nan za mu dakata a wannan littafi namu mai suna Uwar Gidana, sai sati mai zuwa.